Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne da SBB Hausa TV Najeriya ke tattaunawa da shugabanni, jagorori, iyayen al'umma. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, ni dai suna na Abba Garba, Shamakin Durbin Kano, kuma na yi makaranta tun daga firamare har zuwa university. So, na yi bautar ƙasa a Abia. Tun da ka ce a taƙaice.
To, masu kallon mu da sauraro za su so su ji wani irin farin ciki kake ji a daidai wannan lokaci da aka dawo da wannan sarauta gida.
Gaskiya dole in kasance cikin farin ciki, saboda na farko na yi zamani da ainihin mahaifinsa, gashi kuma na zo na yi ɗansa. Kuma lokacin da Allah ya sa mahaifinsa girma ya zo masa, ya janye ya ɗora shi a matsayin wakili, muke tare da shi muke ta yi, Allah ya karɓi ran mahaifinsa, kuma gashi yanzu mun zo mun yi. So ba abin da zan ce Allah sai dai mu Allah godiya. Na yi zamani da mahaifinsa tun yana hayyan Abia, kuma gashi yanzu na zo na yi da ɗansa, wanda tun kafin mahaifinsa ya rasu ke wakilcin babansa, kuma ni nake komai. Wannan babban farin ciki ne a gare ni.
To, masu kallon mu za su so su ji wace irin rawa kake gani zai taka, duba da yadda mahaifinsa ya gudanar da sarauta a masarautar jihar Kano, ya ba da gudunmawa da kuɗinsa da jikinsa da lafiyarsa, har ya kasance ma duk hawa yana kasancewa shine na ɗaya wanda yake cinye hawa.
Wannan gudunmawa ai kafin mahaifinsa ya rasu ya ɗora shi a kai, kuma alhamdulillahi ina ba shi shawara, kuma ba wata shawara zan zo masa ita ba sai ya ɗauke ta insha Allah. Tun kafin mahaifinsa ya rasu ya ga yadda mahaifinsa yake yi. Mahaifinsa ya yi kiransa ya ce da shi, ga shamaki nan, duk abin da za ku yi ku yi tare, da shawarar da ya baka ka ɗauka. So muka ɗora shi a kai. Na farko ya ga abin da mahaifinsa yake yi, yana ƙoƙarin kamantawa, kuma insha Allahu muna tunanin ma zai yi abin da ya fi mahaifin nasa tunda an shigo zamani. Eh, saboda haka ba abin da za mu ce, mun yi masa kyakkyawan fata, domin ya fara wannan jajircewa tun yana wakili, sannan har ya samu wannan sarauta. To muna ganin ai ba wata wahala za ta zo masa, ɗorawa kawai zai yi.
To, fatan alheri za ku yi ga ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin wannan naɗin sarauta.
To muna yi fatan alheri da 'yan uwa da abokan arziki da ma abokanan mahaifinsa, domin duk mun zaga su, mun kuma gayyace su, kuma sun ansa kira. Mutane sun ba mu gudunmawa ta inda ma ba ka zato, domin mahaifinsa ya yi shura, ya zauna da mutane lafiya, ba shi da girman kai, kuma ba ya za ka zo gabansa wata matsala bai maka ba. Saboda haka muna yi wa mutane fatan alheri. Muna gode, mun gode da dukkan wanda ya ziyarci wannan biki namu. Muna masa fatan alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Menene ɗan jan hankalin da za ka yi game da shi?
Jan hankali ya bata wuce na haƙuri da mutane ba. Duk mutumin da yake shugabanci na mutane to dole ya kasance mai haƙuri. Wannan shine jan hankalin da zai yi, saboda babu abu mai wahala irin mu'amala da ɗan adam. Za ka yi mu'amala da mutane kala-kala. To alhamdulillahi, a gurin neman abincinsa da kuma mu'amalar da yake da mutane, to ya ɗan gogu da wannan mu'amala. So fatan da nake masa shine ya yi haƙuri da mutane, ba abin da ya fi haƙuri. Kamar yadda mahaifinsa ya zama mai haƙuri da mutane, mune masa fatan ya ɗora akan haƙurin da mahaifinsa ya yi da mutane.
Duba da wannan sarauta, wannan shine Durbi na uku a shi wannan gida. Me za ku iya cewa game da wannan al'amari da ya faru har mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi ya dawo da wannan abun cikin wannan gida?
Sarautar Durbi nan gidan ainihin baffansa shi fara yin ta tun zamanin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Tun zamanin Sardauna Abdulkadir Koguna shi fara yin sarautar Durbin Kano. Allah ya masa rasuwa, aka yi sabon Durbi zamanin Rimi, aka kai shi Albasu, Allah ya masa rasuwa. Daga baya mahaifin wannan Durbin na yanzu ina Makaman Gado da Masu, da wancan ya mutu aka ɗauko sarautar gidansu aka da masa da ita. To a ƙa'ida ko kuma in ce murnar da muke yi shine ainihin sarautar Durbin Kano nan gidan su suka fara yin sarautar Durbin Kano. So da ta fita ta tafi wani gidan kuma ta dawo, kuma yanzu ta ƙara dawowa. To yanzu ka ga a nan gidan an yi sarauta uku ce. An yi Durbin Kano Abdulkadir, an yi Durbin Kano Muhammadu Lawan Koguna, kuma yanzu an ƙara Durbin Kano Abdulkadir.
To kaga abu ya maimaita kansa kenan.
Na'am. To wane me saƙonka zuwa ga mai martaba Sarkin Kano?
Wace irin godiya za ku
Godiya, ba abin da mu ce martaba Sarkin Kano sai dai mu ce Allah ya ja da kwana, Allah ya ba mai babban ɗaki lafiya, domin duk mutum da ya da maka da sarauta gidanku a ya game maka komai. Eh, dan haka muna godiya, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ba mai babban ɗaki lafiya, shi ma Allah ya taimaki sarki, Allah ya ba sarki lafiya.
Amin. Masha Allah.